Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda mahaifin Alhaji Mus'ab wato Alhaji Abdullahi ke cewa ka jajirce a kan rayuwar gidanka, sannan kada ka saki Nafisa, amma idan ta nemi saki da kanta to ka sake ta. Alhaji Mus'ab ya jinjina kai cike da gamsuwa da maganganun mahaifin nasa. Alhaji Abdullahi ya jefa casbahansa aljihu ya ɗago yana kallonsa sannan ya ce, Ni da za ka ji shawarata, da aure ya kamata ka ƙara, saboda ka samu kwanciyar hankalin da kowane magidanci yake kwaɗayin samu a gidansa. Ka sami wacce za ta taya ka ba 'ya'yanka tarbiyya ta gari. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Mus'ab ya haɗiye zazzafan yawun da ya taru a bakinsa, sannan ya ce, Alhaji, tun da nake a duniya, ban taɓa ganin macen da ta kai Nafisa kishi ba. Na rantse maka, a kan Nafisa ta yarda na yi mata kishiya, gara ta ga bayana. A gaggauce ya ce, Me kake faɗa ne? Ya kaɗa kai ya ce, Ƙwarai kuwa Alhaji, gara ta kashe ni, domin ni na fi kowa sanin Nafisa da halayenta. Muguwar mace ce akan kishi, kuma kishinta ke hana mana zaman lafiya da ita. Alhaji Abdullahi kansa ya ɗaure ƙwarai da gaske ya dube shi ya ce, Amma ka san ba za ka ƙarashe rayuwarka da Nafisa ita kaɗai ba ko? Ya kaɗa kai ya ce, Na sani Alhaji. Ya ce, To, ya rage naka, ka nemo wa kanka mafita, ko da mafitar ta rabuwa da Nafisa ce. Alhaji Mus'ab ya kaɗa kai ya ce, Babu komai Alhaji, zan yi tunanin mafitan, na gode sosai. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Daga bisani Alhaji Mus'ab ya tattara ya tafi zuwa masaukinsa cike da zazzafan tunani akan matarsa da rayuwarsa, wacce dole ya kawo wa kansa canji da gaggawa. Kwance yake rigingine akan gadon ɗakinsa, tunani game da son jin muryar Samiha yake yi sun hana masa saƙat a lokacin. Zuciyarsa na gaya masa meye dalilin da ya sa Dr. Samiha bata kira shi a waya ba tun isarsu ƙasar Germany, har gashi yau kwana 2. Shin ya za a yi nema ya samu lambarta, domin a zahiri yana cikin zaƙuwar son jin muryarta. Don kuwa duk bala'in Nafisa da yake ciki bai sa ya manta da ƙanwar tasa Samiha ba. Alhaji Bello ne ya faɗo masa a rai, a hankali ya lalubi wayarsa ya danna, ya kira shi bugu biyu ya ɗauka. Kaji baka ji na ɓullo gidan ba ko? Ya girgiza kai ya ce, Ai na san akwai uzurori. Ƙwarai kuwa, yanzu ma nake shiga gida wallahi. Ya ce, Babu damuwa, dama ina son ka bani lambar Samiha ne, ko kai ma bata kira ka ba ne? Cike da mamaki Alhaji Bello ya ce, Kana nufin jiya bata kira ka ba? Bata kira ni ba. Ya ce, To sai dai ko matsalar network ne, domin da kanta take ce mun muna gama waya da ita za ta kira ka.
domin ta yi maka bayanin halin da suke ciki. Alhaji Mus'ab ya numfasa ya ce, ina tsammanin network ɗin ne. To, bari na turo maka lambar. To, babu laifi, na gode. Daga nan ya kashe gami da zubawa wayar ido, yana jiran ya ji shigowar saƙo. Mintuna 3 tsakanin saƙon lambar Samiha ta shigo wayarsa. A gaggauce ya fito da lambar gami da danna kiran. Ta yi ta kuka sosai wayar har ta galabaita kafin Dr. Samiha ta ɗauka. Cikin sallama ya saki ajiyar zuciya gami da kiran sunanta ta amsa. Na'am yaya Mus'ab, an wuni lafiya? Lafiya ƙalau Samiha. Me yasa baki kira ni batun isar ku? Ko kina ganin bani da buƙatar sanin halin da kuke ciki ne yasa baki kira ni ba balle na samu lambar ki? Ta girgiza kai gami da rufe idanuwanta ta ce, ko ɗaya ba haka ba ne yaya Mus'ab. Na san babu wanda zai fi ka son sanin halin da muke ciki, amma dole ta sa ban kira ka ba. Saboda me? Ya tambaye ta a gaggauce. Ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta bashi amsa da cewa, saboda bana son na zama sanadiyyar rushewar rayuwar jin daɗin gidanka, saboda na fahimci yin waya da kai ba zai haifar maka da farin ciki ba, sai dai akasin haka, don haka na ƙi bugo maka. A tunanina duk lokacin da kake ganin kirana ba zai jawo maka matsala ba a gun matarka, sai ka kira ni da kanka. Alhaji Mus'ab ya yi shiru yana ajiye numfashi a hankali sannan ya ce da ita, ba za ki taɓa zama sanadiyyar rushewar rayuwar jin daɗin gidana ba Samiha, domin ni dama tuni jin daɗin gidana a rushe yake. Don haka kada ki fara ɗorawa kanki laifi, kada ki yi la'akari da abin da ya faru kafin tafiyarku. Dama kullum Nafisa tana neman hanyar da za ta faɗi abin da yake cikin zuciyarta ne, ta kuma samu ta faɗa. Don haka kada ki sa komai a cikin ranki, ya riga ya wuce. Dr. Samiha ta saki ajiyar zuciya ta ce, na rantse maka da Allah, yaya Mus'ab, ina matuƙar buƙatar yin zumunci da matarka. Ban taɓa kinta ba, amma ban san dalilin da yasa take barin shaiɗan ya yi tasiri a cikin zuciyarta ba. Take yarda yake kissa mata maganar da ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ta san cewa har abada ba zan taɓa auren mijinta ba, amma sai ta zauna tana kishin banza da wofi a kaina akan abin da ba ta da tabbaci a kansa. Haka nan sai Alhaji Mus'ab ya ji bai ji daɗin furucinta na cewa har abada ba za ta aure shi ba. Ya gyara kishingiɗarsa sannan ya ce, duk yadda zan tsaya na yi miki bayanin bauɗaɗɗen halin Nafisa ba za ki taɓa fahimta ba, sai dai ina son ki cire maganar yin zumunci da Nafisa, domin har abada ita ba za ta yarda da hakan ba. Ina ganin tsana da kishi a duniya, amma ban taɓa ganin irin wanda Nafisa take yi miki ba. Bayan haka, ko ba ke ba ma Nafisa tana da matsanancin kishin da ya kamata a ce kowane musulmi yana neman tsari da irin wannan kishin. Dr. Samiha ta numfasa ta ce, to Allah ya shiryar da ita ya kuma ganar da ita, domin abin nata ya yi yawa sosai, kai kuma Allah ya ƙara maka haƙurin zama da ita. Bai amsa da cewa amin ba, maimakon hakan ma sai ya jefo mata tambayar, ya kika ga asibitin ne? Ta ɗan yi murmushi ta ce da shi, gaskiya duk yadda zan iya fasalta maka kyansa ba za ka taɓa ganewa ba, sai dai idan ka gani da idonka. Ban taɓa ganin asibiti irinsa ba, ko a gidan talabijin ne. Ga kulawa, gaskiya na ga asibitin yayi yayi Mus'ab. Ya yi murmushi ya ce, lallai yana da kyau ma hakan, tun daga jin irin wannan koɗawar da kike yi masa. A yanzu sun fara aiki a kanki ne? Ta riƙe haɓa ta ce, ai tun ranar da muka iso aka fara aiki a kaina. Tabbas yaya Mus'ab ban da haufi akan samun lafiya ta a asibitin nan, sai dai jiran lokaci kawai. Ya ce to alhamdulillahi, ina Hajiya, ga ta nan kusa da ni. Ya miƙa mata wayar ta amsa suka gaisa, ya ƙara da cewa ya baƙuntan sabon gari. Ta yi dariya ta ce ai ina nan na zama 'yar ƙauyen ƙarfi da yaji, har yanzu ban saki jikina ba Mus'ab. Kai Mus'ab, Allah da ya yi maka albarka. Ya ce cikin dariya amin Hajiya, jikokinki dai suna nan daura. Su Nabila? Ta tambaya a gaggauce. Ya ce su fa Hajiya. Ta saki ajiyar zuciya. Me yasa kai min haka Mus'ab?
Sai da bana nan sannan za ka kawo su? Ni rabona da in gansu ma ai har na manta, don tun rasuwar marigayiya tare da Nafisa suka zo. Ya girgiza kai ya ce, Hajiya, na samu matsala da Nafisa ne, don a yanzu haka ma ta tafi gidansu, shi yasa na kwaso ‘ya'yana zuwa Daura don ba na son ta tafi min da su ko ina. Subhanallahi, mai yayi zafi haka Mus'ab, don me za ka biye mata? Ai komai ɗan haƙuri ne. A tunanina ai ka fi ƙarfin ka tsaya kana biye wa shirman mata. Ya nisa ya ce, Hajiya, kin fa san halin Nafisa, ko ka kula ta ko baka kula ta ba, idan rashin mutuncinta ya tashi sai ta yi take jin daɗi. Ta ce, to Allah da ya daidaita, ka ƙara haƙuri don Allah Mus'ab, kada ka sa lamarin Nafisa a cikin ranka balle ma ya dame ka, kuma Allah ya ganar da ita. Ya ce, to amin dai, shikenan Hajiya, bari na bar ku haka, zan ɗauki wani kira ne, ana kirana. Ta ce, to Allah ya yi albarka Mus'ab. Daga nan ya kashe wayarsa. Shi kuma ya danna ya ɗauki kiran mahaifiyar Nafisa, Hajiya Latifa. Tun kafin ya gaishe ta ta fara faɗa cikin Hausar da ko fita ma ba ta yi sosai. Kai Mus'ab, ka yi gaggawar shiga hayyacinka, ‘yata ba bola ba ce, balle ka dinga watsa mata duk wata shara da ka ɗebo. Shin me hujja ko dalilinka na ɗaga hannu kamar Nafisa? Kuma ta taho gida tun jiya, amma baka neme ta ba, ko da ta waya nema. Me kake nufi kenan? Alhaji Mus'ab ya ajiye numfashin ɓacin rai ya ce da ita, Hajiya, ni a tunanina ban yi wa Nafisa laifin komai ba, shi yasa ban neme ta ba. Kuma a irin wulaƙanci da cin kashin da Nafisa take yi mini, ban ga ya kamata na ɗaga mata ƙafa ba. Hajiya Latifa ta ce, amma kai ba ɗan halas ba ne, to ka sani ina bayan ‘yata, ba zan taɓa yarda wani ya wulaƙanta min ita ba, har na zauna na sa masa ido na haƙura. Don haka ina jiran ka a gida ka zo in ji dalilinka na maran min ‘ya. Tana gama faɗin haka bata jira komai ba ta ajiye wayarta. A hankali ya saki tsaki gami da kama kansa ya riƙe da hannu bibbiyu. Takaicin maganganun Hajiya Latifa suka baibaye shi. Dama ba tun yau ba ya san Nafisa ba ta laifi a gurin mahaifiyarta, kamar yadda ba ta da kunyar ta tsaya ta gaya masa magana akan duk wani rikici da ya haɗa su da shi, kuma ba ta taɓa ba shi gaskiya ba a duk laifin da take faɗa mata, ko irin karen nan ma ita ba ta yi. Kullum ‘yarta ita ce mai gaskiya saboda tsaban son rai da son zuciya. Amma tabbas wannan karan zai zama namijin gaske akan lamarin Nafisa, zai kuma ba su mamaki matuƙa da gaske. Shi kuwa Alhaji Abdullahi, Alhaji Mus'ab yana fita ya ɗauko wayarsa ya danna ya kira Malam Mamuda da yake yi masa ƙoƙari akan lamarin Mus'ab. Bugu biyu Malam Mamuda ya ɗauka cikin sallama. Bayan sun gama gaisawa ne Malam Mamuda ya ce, Alhaji, ina fatan dai komai lafiya can wajen su Mus'ab ɗin ko? Alhaji Abdullahi ya numfasa ya ce, Haƙiƙa Malam, muna ta ganin tasirin addu'a, Allah yana amsa mana, sai godiya. Ya ce, Masha Allahu, godiya ga Allah, alhamdulillahi. Alhaji Abdullahi ya gyara zaman sai ya ce, a yanzu Mus'ab ya samu matsala da matarsa har ta tafi gida. Na kuma san tunda shaiɗan ya riga ya gama yi mata huɗuba ta kuma ɗauka, na san tabbas za ta ci gaba da shiga bokaye ne domin janyo hankalin Mus'ab a kanta. Ina kuma cikin tsorata da irin kalaman da Mus'ab ya gaya min akan kishi irin na Nafisa, don ya ce tana iya hallaka shi akan ta yarda ya yi mata kishiya. Ni kuma a zahiri ko Mus'ab bai saki Nafisa ba, ina da buƙatar ya ƙara aure domin ya samu farin cikin da kowane magidanci yake kwaɗayin samu a gidansa. Malam Mamuda ya ce, haka ne Alhaji. Ya ce, to shi ya sa na ce zan kira ka saboda a yi masa addu'o'i a ƙara akan wanda ake yi da. Malam Mamuda ya ce, ka kwantar da hankalinka Alhaji, Allah shi ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, saboda haka gare shi muke nema kuma tabbas za mu samu. Don haka zan yi iya bakin ƙoƙarina, Allah ya yi mana jagora. Cikin jin daɗi ya amsa da cewa, amin malam, na gode. Daga nan suka yi sallama cike da girmama juna. Washe gari kuwa Alhaji Mus'ab ya gama shirinsa tsaf ya wuce Lagos ya bar su Nabil a Daura.
Waɗanda suka saki jikinsu a garin har ransu ba sa son su koma garin Lagos. Agogo ya buga ƙarfe 5 na yammaci. Yaya Habi ta tashi daga kwanciyar da ta yi a saman kujera, ta ƙurawa agogo ido, tamkar ba ta taɓa ganin agogon ba. Ta saki tsaki lokaci ɗaya, cikinta ya ba da wani irin sauti ƙululululu. Sautin da zai tabbatar ma da kowa irin yunwar da Yaya Habi take ji. Ta dafe cikinta tana haɗa zufa, ta koma a hankali ta zauna tana ƙwafan jin haushi ya ƙara kama ta. Ta janyo wayarta, babu ko ƙwandala a ciki balle ta kira Alhaji Ma'aruf ko Najuwa ta ji ba'asin wannan wulaƙancin da aka yi mata a gidansa. Haka Yaya Habi ta ci gaba da juyi, yunwa na neman kai ta barzahu zauren lahira. Yawun bakinta har ɗaci yake yi saboda yunwa. Haka ta kasance har aka yi sallar magariba. Tana sa ran dawowarsu, amma har aka yi sallar isha'i babu su babu labarinsu. Zuwa lokacin ta riga ta kai makura a galabaita. Ta janyo jiki a hankali ta fito zuwa kicin, ta nemo wani ɗan ƙarfe ta shiga ƙoƙarin buge kwaɗon don yana da ƙarfi sosai. Gashi kuma ita ta yi galabaitar da babu wani ƙarfi a jikinta. Ta koma ta jingina da jikin kicin ɗin. A karo na farko ta ji haushi da nadamar sa bakinta da ta yi a kan korar mai gadin gidan. Don da yana nan da ya taimake ta, ya je ya sayo mata abin da za ta ci. Kawai saboda bai buɗe wa Najuwa gate da wuri ba, hakan ya yi sanadiyar ta buga motar da gate ɗin, sai da gaban motar ya kwashe gaba ɗaya. Hakan ya sa Najuwa ta yi ta bala'i da masifa ita da Barira. Ita ma a lokacin Yaya Habi tana nan, don haka ita ma ta yi ta faɗan. Da Ma'aruf ya dawo kuwa, Najuwa ta ce ba ta da buƙatar ganin wannan mai gadi domin ita bai ganin mutuncinta, Samiha kaɗai yake darajawa. A nan Yaya Habi ta ce gaskiya kuwa ina ganin gara a sallami mutumin nan. Don wannan asarin da ya jawo wa motar nan ya yi yawa, gara ya ƙara mai kawai. Maganganun Najuwa da na Yaya Habi ya sa Alhaji Ma'aruf ya sallami mai gadin ba tare da ya damu da duk wata magiya da yake yi masa ba. Haka a yanzu abin ya yi ta dawo wa Yaya Habi a ka. Hakika korarsa ba ta yi mata wata rana ba, don da yau ya ceci rayuwarta daga yunwar da take ƙoƙarin halaka ta. A hankali ta koma ɗaki ta zaro hijabi tana tafiya tana gauraya hanya. Ta fice ta bar gidan neman abin da za ta samu ta ci. Sai da ta yi nisa da tafiya sannan ta samu masu suyan ƙosai irin na dare a bakin titi da doya. Nan Yaya Habi ta yi zaman dirshan gwanin ban dariya, idanunta a rufe yake ta ce, a zubo mun ƙosai na 200, doya na 150. Matar ta yi saurin kallonta ta ce, a nan za ki ci ne Hajiya? Ta kaɗa kai, don Allah ki yi ki bani, daga ganin zaman da na yi, aikin san a nan zancin ko? Mai ƙosai dai ta zubo mata ta miƙa mata cike da mamakin yadda za a yi ta cinye wannan ƙosan da doyan ita kaɗai. Kafin ka ce kwabo, Yaya Habi ta cinye shi tas. Ƙaro min na 100. Mai ƙosai ta yi gaggawar kallonta ɗauke da matsananciyar mamaki ta ce, a ƙaro miki Hajiya? Ta ce, eh, ƙaro min. Tana ɗebowa tana kallonta da ta miƙa mata ta ce, Hajiya, lafiya dai kuwa? Yaya Habi ta ɗan gyara zamanta ta ce, lafiya lau nake, illa yunwa da ta nemi halaka ne, don haka ki daina mamakin abincin da na ci, domin yau ko karyawa ban yi ba, rabo ni da abinci tun daren jiya, shi ma ba ƙoshi na yi yadda na saba ba. Matar ta ce, asha, ya aka yi hakan ta faru ne? Hajiya, ga kina ganki da kuɗinki, balle na ce ko rashin kuɗi ne ya ja miki, ko baƙuwa ce ke a garin? Ta girgiza kai ta ce, bar maganan nan kawai, na gode dai da na samu maganin cutata a gunki. To shi kenan, Allah ya kyauta. Bayan Yaya Habi ta kama ledan fiyo wata har guda biyu duk ta zuƙe, sannan ta ba matan kuɗinta, ta koma hanyar komawa gida. Idanunta sun riga sun buɗe a lokacin, sai tsumar bala'i kawai take yi. Ba za ta taɓa barin wannan wulaƙancin ba daga Ma'aruf har Najuwa, sai sun sha mamaki don sai ta yaga musu rigar mutunci. Har harɗewa take yi saboda saurin ta isa gida. A lokacin kuwa 10n dare ta ɗan gota kaɗan. Tana isa gidan, motan Alhaji Ma'aruf da ta gani a harabar gidan Da kuma hasken janareton da ya wadaci gidan ya tabbatar mata da cewa sun dawo. Cikin ƙarin fusata ta shiga gidan. A falon Najuwa ta tarar da su har da Alhaji Ma'aruf, domin tun barin Hajiya Samiha gidan bai ƙara zuba komai a falon ba. Ko ɗakin sama kulle ƙofar yayi, kawai gaba ɗaya ya dawo ɓangaren Najuwa. Shigowarta a fusace game da buga ƙofa ya sa gaba ɗaya suka dubi ƙofar ɗakin. Najuwa ta yamutsa fuska, suka kalli juna ita da Barira suka taɓe baki game da kau da kai. Alhaji Ma'aruf ya saki numfashi ya ce, "Yauwa, yayi Habi, ina kika je ne? Duk kin tashi hankalinmu, kuma don Allah sai ki fita ki bar gida a saki haka, irin wannan ba don Allah ya tsare ba, ai sai mayagu su shigo su yi ta'asa." Yaya Habi ta sakar masa wani irin harara ta ce, "Kai da can sakare kawai, na fita na bar gidan, kuma duk abin da wani zai shigo ya yi a gidan ya daɗe bai yi ba, ina abin da ya min zafi?" Cikin mamakin kalamanta Alhaji Ma'aruf ya ce, "Haba Yaya Habi, mai yayi zafi haka da zaki dinga sakin irin waɗannan mugayen kalaman?" Ta ce, "Komai ma yayi zafi Ma'aruf, ni za ku maida tinkiya ko?" Ta juyo ta dubi Najuwa da take aikin girgiza ƙafa ta ce, "Najuwa, ban san baki da mutunci ba sai yau ɗin nan. Tun zuwa na gidan nan jiya nake fuskantar canji daga gare ku, ke da Barira, ba walwala ba sakin fuska. Abinci daga na ranar jiya har na daren jiya babu wanda ya ishe ni. Duk na yi muku uzuri, ban nuna miki ɓacin raina ba, saboda na ga ba haka kuka saba yi min ba. Sai kuma don cin mutunci da tozartawa a ce na kwana a gidan nan, amma za ku yi sammakon tafiya ba za ku gaya min ba ko?" Alhaji Ma'aruf ya yi karab ya katse ta, "In dai ba laifi kike ƙoƙarin ɗora mata ba, tun dare na sanar da ke cewa za mu yi tafiya da safe." Ta ɗaga masa hannu, "Ba da kai nake magana ba, faɗa min ɗin da kai ka ce min da su Najuwa za ka yi tafiya, kuma ko ka gaya min daidai ne ku tafi, ita bata gaya min ba, saboda kuma wulaƙanci a ce ki tafi ki hana min abinci. Kin kama kin kulle ko ina, kin kulle kicin, kin kulle ɗakin ajiye kayan abinci, kin garkame ko ina, ba inda aka bari a buɗe sai ƙofar gida. Tun safe ban karya ba, sai yanzu da yunwa ta kusa kashe ni sannan na fita gefen titi na samu abin da na ci. Yanzu idan uwarki ce Barira, za ki iya yi mata haka?" Najuwa ta ɗaga mata hannu, "A'a a'a, kada ki sake ki jefa innata cikin wannan maganar don ba zan ɗauka ba. Gida gidana ne, dole idan zan yi tafiya na kulle ko ina, meye laifina don na killace kayan mijina?" Cike da ruwan mamaki Yaya Habi ta nuna kanta. "Najuwa, ni kike gaya wa wannan maganar?" Ta ja tsaki ta ce, "Na gaya miki, ai ba haifata kika yi ba, kawai daga magana sai ki sako mahaifiyata. Na rantse ni ba zan ɗauki wannan wulaƙancin ba da mulkin mallakan. Matsayinki daban gun mijina, ni ma kuma matsayi na daban, kuma ke kanki kin san cewa na fi ki matsayi a rayuwarsa." Zufa ta fara wanke wa Yaya Habi saman goshi, ta dubi Barira ta ce, "Barira, kina jin abin da Najuwa take gaya min ko?" Barira ta taɓe baki ta ce, "To, ni me zan ce Hajiya? Shi babba idan bai ji kunyar hawa jaki ba, ai jaki ba zai ji kunyar kadashi ba. Duk wani girma da biyayya Najuwa ta yi maki, amma daga kuskure ɗaya ba za ki yi haƙuri ki ba ta uzuri ba, sai ki hau faɗan waɗannan mugayen maganganun. Ai bai dace ba." Yaya Habi ta jinjina kai tana kakkaɓe a yayin da Najuwa ta ci gaba da maganganu. "Ni zaman aure nake yi a gidan mijina, ke don menene ba za ki zauna a ɗakin mijinki ki yi zaman aure ba, sai dai kullum kina hanyar gidanmu kina sa min ido tare da rashin godiya akan abin da na yi maki. Ni dai na gaji wallahi, tabbas zan bar miki ɗakin. Idan ya so sai ki maye gurbi na a gurin Ma'aruf." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ma'aruf, kana zaune kana jin tozarci da matarka take yi min, kana ji ko Ma'aruf? Alhaji Ma'aruf ya numfasa ransa da fusata a dagule ya ce, "To Yaya Habi, me kike son na ce?" To domin jin irin matakin da Ma'aruf zai ɗauka a kan Najuwa da yayarsa Habi, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam. Sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.